Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna shiri na 65.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shiri, alaramma, yana da dalili. Kamar yadda muka ce, littattafan nan irin su Bukhari da Muslim da sauransu, ba fa Allah ya saukar da su ba, manzo Allah bai san an rubuta ba, wanda suka rubuta ba su san sahabi ba, ba su ma taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba.
Gaskiya ne.
Muka ce to bai yiwa a ce wai darajar su ɗaya da Qur'ani, dole akwai kuskure. Bai yiwa littafin Allah a ce la raiba fihi, ba kuskure, kuma wani ma ya zanna ya shirya labari bayan annabi ya rasu da shekara aru aru, a zo a ce shi ma nasa ba kuskure. Muka ce a tace. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sai suka ce a'a, duk abin da ke cikin Qur'ani yake fassarawa. Har ma suka yi mana tambaya 100. Muka ce tambaya 100? Eh. Masu suka kuka yi ma? Suka ce eh. Muka ce to ga amsa ku, mu ma kuma ga ƙalubale guda 100.
Ƙwarai kuwa.
Za mu kawo hadisi 100, kowane hadisi mu ce muku to ga ayar da ya karyata. Tunda kun ce fassara aya ya zo yi, to ku gwada ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Hadisin yau wani hadisi ne mai ban mamaki shi kuma, alaramma. Wai ca aka yi zancen Lailatul Qadr, wai manzon Allah ya ce an sanar da shi ranar da Lailatul Qadr yake, amma mancewa yi. Saboda haka yana cikin bacci ne sai aka gaya mashi, ana cikin gaya mashi kawai shikenan sai wani ya tada shi cikin iyalin shi. Ya ce shikenan da ya tashi sai ya mance. Ya ce amma dai ku je ku neme shi cikin goman ƙarshe na Ramadan, amma ni dai na mance. Kai yanzu kana tsammanin Kirista ya ji wannan magana, ya ji cewa cikin addinin mu manzon Allah mu ana aiko mai sako ya mance, yaushe zai musulunta?
Da wuya.
Me makoma wahayin mu a ce a manzala a gaya mashi abu kuma ya manta? Mu shiga cikin hadisin, alramma.
No.
Ba mu Sahihu Muslim. A ɗaga shi, Malam Bashir kwamfuta ya ce ba sauƙi, a ɗaga shi. Ga Sahihu Muslim. Sahihu Muslim, aljuz'ul awwal, hadisi na 1166, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uritu lailatul qadri, wai an gwada mani daren Lailatul Qadri, summa aiqazani ba'du ahli, sai cikin iyalai na kawai wani ya tada ni, ya ce fanusitu ha, shikenan sai aka mantar da ni ita, na mance. Ya ce amma faltamisuha fil ashril ghawabir, ku neme ta a goman ƙarshe na Ramadan. To ni tambayar da gare ni shine, ya za ka yi da aya da Allah ya gaya mana shi Annabi Muhammad sanuqri'uka?
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
Gaba. Dalili.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Ya ce sanuqri'uka, za mu karanta maka duk abin da muka gaya maka na wahayi, fala tansa, ba za ka manta ba, kuma illa ma sha Allahu. Ka ji wani istisna'i, kai la yakuna nadhiran lillahi, shine wannan istisna'i, kada ya zama ɗaya yake da Allah. Sai aka ce mashi haka Allah ya so, ba za ka mance ba. A ce in an masa wahayi mantawa yake yi, har ya ce to ku dai ku je ku ci gaba da nema kawai, an man wahayin abu amma ni ma na manta, ya zama annabi? A'a. Allah ya gaya maka innahu ya'lamul jahra Wa ma yakhfa, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa.
wa ma yakhfa.
Kenan Allah yana sanar da annabi wahayi, kuma ba inda Allah ya gaya mana manzon Allah yana karkacewa ko ya mance. Ma zagal basar.
ما زاغ البصر وما طغى.
Kaji, ma zagal basaru wa ma tsaga. Duk abin da Allah ya so ya gwadawa annabi, to annabi idonsa bai taba karkacewa ya zama wani abun bai fahimce shi daidai ba, ba a taba yi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ma daga bai taba ƙetare iyaka ba, abinda ba a sa shi bai je wurin Allah ce a'a. Sai Allah ce afatumaruna
أفتمارونه على ما يرى.
Allah ce yanzu ku za ku shakka da shi akan abin da ya gani, kuma an hana ku shakka balle shi. Yanzu nan da ya ce an gwada ma amma na mance, ku je ku nema, shakka ce ko ba shakka ba?
Shakka ce.
To shi Allah ce a littafin Qur'ani ba shakku ma kwata kwata. Alif lam
ألف لام ميم.
ذلك
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Gida alar ma ce alif lam mim, gidan shida. Ya ce zalikal kitabu, kaga wancan littafi, la raiba fihi, babu kokonto cikinsa kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Zancen kafirai ne aka ce su ne balhum fi shakkin.
بل هم في شك من ذكري.
Kaji.
بل لما يذوقوا عذاب.
Kaji, su kafirai su ne suke yin kokonto, su kullum fi shakkin murib suke, suna cikin kokonto. Don haka kenan Alƙur'ani ba a gayawa annabi wani abu na saƙon addini ya manta, in dai alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma a Muslim gashi an ce ana gaya mai abu ya manta, ya ce amma ku sahabbai ku je ku ci gaba da nema, wai ku neme shi a goman ƙarshe, amma shi dai an gaya mashi ya mance. Kuma shi kenan magana ta tsaya a haka. A'a, Allah ce shi annabi wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa. Magana ta san rai sai in an mashi wahayi. Da an mashi wahayin abu kuma, to labarin ka ce ya manta, wannan magana bata taso ba. Qur'ani bai gaya maka haka ba. Saboda haka ƙaryata waɗannan ayoyin ne. To yanzu tambayar da zan maku shine, shin yanzu in an hana ku ku yi shakku, Allah ya ce kul kada ku yi shakku da Qur'ani, har aka ce a fatumaruna hu ɗin nan da Allah ma ya ja, a fatumaruna hu alama yara, to me zai sa shi kuma ya shakka shi da kanshi?
Gaskiya ne.
Tunda ku din ne aka ce a fatumaruna hu, yanzu ku za ku yi shakka da shi alama yara akan abin da ya gani? Ba hana aka yi ba?
Ƙwarai kuwa.
To sai ya gaya muku shi ma yana shakkai.
To.
An gwada mashi wai abaci ya mamance, amma dai ku je ku nema a cikin goman ƙarshe. Shikenan wai magana ta ƙare a haka. Shi yasa ai kaga ba a yi matsaya ba da azumin. In goman ƙarshen ta zo ba a yi matsaya ba, za ka ga ana tayya a ƙare, a yi nan a yi nan. Amma Allah ba zai gaya wa annabi abu kuma ya zo ya ce muku amma shi ma ya mance, amma ku je ku nema ba.
Gaskiya ne.
To wai daga nan mala'ikan bai ƙara dawowa ba, bai tambaye shi?
Ƙwarai kuwa.
Tun da gaya mai akai.
Gaskiya ne.
Hmm?